Assalamu alaikum guys, barka da dare, da fatan mun lafiya. So yan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon nan, da Allah ku danna mana liking, sannan ku share ma yan uwa. Kar ku manta da yin liking a dukkan bidiyon da muka ɗora muku, saboda liking yana da matuƙar muhimmanci a gurin mu. So kamar da kuke gani, insha Allah bidiyon mu na yau, weekly update da za mu bayar a yau ɗin nan, yana cikin dukkan wani mining da muke yi. Kamar yadda muka saba faɗa cewa za mu yi maka update a kansa. Matuƙar mutum ya iya tsayawa ya kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda na yi bidiyo na farko mai irin wannan taken weekly update week 1 akan YouTube channel ɗinmu yau kwana 8, wanda na ce duk sati zan dinga maku bidiyo akan duk wani mining da muke yi, mu dinga baku update akai. Domin idan muka ce duk wani update da muka kalla akan wani mining sai mun yi bidiyo akan shi, abin zai zama mana wahala. So amma cikin sati guda akwai ƙananan ƙananan update da suka taru a cikin sauran mining da kuke, wanda ba lalle in kun sani ba. So irin wannan bidiyon shi zai dinga haska muku kuna fahimtar ire-iren wayannan update din, wanda wasu na karuwa ne, wasu kuma na gargaɗi ne da sauransu. So insha Allah wannan bidiyon namu ne yau za mu ɗora akan update na dukkan mining da muke yi. Idan ku duba, wannan shine bidiyo da muka yi na first week. Za ku ga yau kwanan shi 8. Za ku ga na ce all mining update week 1. So daga ciki shi na dan nuna, za ku ga bidiyon yana da nauyi. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, zan so nuna muku yadda ake kallon bidiyo mai nauyi a dan rage masa yawa. Misali, kaga wannan minti 53 ne. So akwai dabaran da zaka kalle shi cikin minti 30. So insha Allah, kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka taba shi, ok, idan bidiyon ya buɗe maka haka ka fara kallon shi, to zaka taba nan gurin, zai iya fitowa a kowane irin side akan wayanka, amma dai wannan alamar setting din shi zaka taba idan ya fito. So idan ka taba, zai nuna maka nan gurin play speed ɗin nan, watakila ya nuna maka wani suna a naka, amma dai da ƙarshe zai sa maka speed. So da ka zo sai ka taba gurin. So idan ka taba gurin, in ya buɗe maka, zaka kalli gashi nan yana kan normal. So zaka yi dawo da shi nan, sai kai playing, ka je yanayin maganan. In bai yi sauri da yawa ba, sai ka zo ka ƙara mai da shi 1.5. So da ka mai da shi haka, zaka ji bidiyon yana tafiya da sauri sauri. Za ka kalli duk yawansa, za ka kalli cikin ƙananun sakan, ƙananun mintuna. Misali, yanzu bari mu ɗora shi akan wannan, bari ku ji.
A 2022 zuwa 2021 suka ba da airdrop, suka ba da mining coin da suna Renec, aka zo aka yi mining, suka yi listing shi.
Ok, so idan ka ji ya maka sauri da yawa, sai ka rage, za ka yi karawa kuma. So wannan shine way update na farko da za mu bayar a wannan bidiyon. So kamar da kuke gani, muna yin update, muna yin mining kala kala. Wasu suna ganin mining ma har ya musu yawa. So a gaskiya ni in na ga mining yana da kyau, wallahi ko guda 100 ne da ni, sai na ƙara shi don na ga na samu na mallake shi ko yaya ne, saboda na san direction ɗin da kasuwan crypto take ciki a yanzu, ko ina ta fuskanta. Wani coin ɗin wallahi in ka mallaki na $2 a wannan lokacin yana cikin kasuwa, in ka mallaki na $2 kaɗai, in ya kai bull round zai iya canja maka rayuwa. So balle ga wannan space ɗin da aka baka damar ka mallake su ta hanyar mining kyauta. Shi yasa bana wasa da wannan ɓangaren a yanzu. Za ku gani, za ku ga kan YouTube ɗina gaba ɗaya na tsayar da komai yanzu na crypto sai abin da ya shafi wannan airdrop ɗin, saboda lokacin abu a yi shi da ya wuce sai labari. Yanzu da bull round ya ansa bull round, zan daina maka irin wayannan mining ɗin, saboda na san duk wani project da yanzu suke fitowa suke ba da mining, target ɗinsu shine bull round, token ɗinsu ya kai bull round. Za ku kalli wasu, duk yawanci za ku ga launching ɗinsu baya wuce ƙarshen 4 quarter na wannan shekarar, wato wata ukun ƙarshe na wannan shekarar. Duk yawanci target ɗinsu nan ne, wanda lokacin kasuwa take tsaka da tashi, za ku ga duk a wannan lokacin suke target ɗin launching. So kan na cika muku da surutu, za mu shiga bidiyon mu. Kamar yadda kuke gani, nan ne a chip chat inda nake tara mining ɗina. Kamar yadda kuke gani, yadda ake tara mining ɗin nan a tara su a guri ɗaya, na nuna su a wancan bidiyon. Misali, kamar yanzu yau na saka muku sabon wani airdrop wanda ake zuwa a yi claiming, gashi nan. So wanda baya cikin group ɗin nan sai searching Matasan Crypto. Da kai searching a Telegram ɗinka za ka kalle shi, sai kai joining da ɗaya group ɗin namu. So misali, kamar yadda kuke gani yanzu, wannan wanda na sa muku yau ɗin nan, misali a ce kai clicking ya kai ka ka buɗe shi. Wannan ba mining ba ne, ko in ce mining ne amma ba a fara ba a yanzu, point ake claiming. Da ka shiga kawai za a baka wannan point ɗin, sai kuma ka yi referring ɗin mutane kamar yadda na muku a ɗan short video na samu ku, sai ka danna nan ka yi referring. So kamar yadda kuke gani, kun ga wannan sabon mining ne. So misali, idan na so in tara shi a can gurin a chip chat ɗin nan, kaga zan ɗan yi haka sai in tura shi saboda in kalle shi a farkon chat ɗina, sai in dawo. Misali, yanzu za ku kalli gashi nan, mun gan shi nan, gashi nan yana yin ƙasa, group suna mai da shi ƙasa. To sai in danne kan shi idan na dawo, okay, sai ne marking ɗin shi, bari ku gani. So sai in danne kan shi, na danne kan shi ne marking ɗin shi, okay. So kamar yadda kuke gani, bayan na yi marking ɗinsa, sai in zo nan gurin, sai in danna a chip ɗin nan. So ina yin haka, za ku kalle shi zai zo ya shigo cikin wayannan mining ɗin da na tara su a wannan gurin.
Duka da haka na tara su ta wannan process ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine na farko. Za ku kalli sauran mining na duk ga suna a nan gurin. Ok, so mining na farko shine wannan sabon mining ne, kuma na yi bayani a rubuce da kuma voice a cikin group na sa muku. Ok, wanda baya cikin group ɗin, na faɗa, ba sai an baka link ba. Telegram ita group ɗinta in dai public group ne, ba a mayar da shi private group ba, da kai searching ɗin sunan shi daidai zai fito maka. Kamar yadda na faɗa, wayannan su ne group ɗin, ga ɗaya nan, ga kuma channel ɗin. Wannan discussion group ne, wannan kuma channel ne. Kawai mutum ya je searching ya joining abinsa. So kamar yadda kuke gani, na farkon nan na baku update ɗin shi, wanda na ce kawai da ka tura mutum ya buɗe haka za a baka wannan point ɗin. Yanzu kun gana da point ɗin guda 25. So misali idan ka referring ɗin mutane, ya za a yi ka ga point ɗinka? To za ka zo nan gurin ne, ka taɓa gurin menu ɗin nan, sai ka danna start ɗin nan, zai fitar maka da shi. So idan ya fitar maka, za ka kalli point ɗinka. Kun kalla abin da zai fitar maka, za ka kalli point ɗin da kake da shi a nan gurin. Nan kuma shine gurin ɗaukan link ɗin. Sannan kullum in ka shigo za ka danna wannan daily lucky draw ɗin nan, kawai zai ɗan yi refresh ne, zai baka point. Okay, so mining na biyu da za mu magana shine Simple. Simple na mana bayani akan shi, kuma link ɗin yana cikin group. Dukkan wayannan mining da kake kallo, na yi providing link ɗin su a cikin wancan group ɗin da nace ku je ku yi searching ɗin shi don ku join idan ba ku a ciki. Wannan channel group ɗin namu, za ku kalli idan ka ɗan yi scrolling ƙasa, za ka kalli ga sunan Najeriya link ɗin su. Kun kalle su nan, kun kalle tun daga Catizen ɗin nan, Gleam, ga sunan dukkan su Najeriya link ɗin su. So duk wanda ka ga baka yi a ciki, sai kai clicking ka fara yin sa. Okay, so Simple, update ɗin da zan bamu akan Simple shine sun kawo wani tsarin boosting. Dama kun san lokacin da na kawo shi na ce muku ko boosting ba su buɗe ba saboda sabon mining ne. So na kar ku manta, Simple wani coin ne na wata exchanger crypto wanda already yanzu haka tana existing, ana saye da sayarwar crypto a cikin ta. Bari nuna muku application ɗinta, wanda already ina da application ɗinta, kawai sign up ne ban yi na yi register na fara trading a cikin ta ba. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin Simple exchange ɗin nan. Kun gan shi, da ka shiga ko yanzu ka je Play Store za ka iya ɗauko shi. So ba su da coin na kansu, kuma ka'ida yadda tsarin exchange crypto yake, kamar da kowa ya sani, sai ta fara trading, ta fara komai kafin suke kawowa project ɗin token ɗin su samar da shi, watakila su airdrop, watakila su yi mining. So wannan ta hanyar mining suka bayar da shi, kuma sun biyo ta wannan hanyar ne don su samu exchanges su users. Ok, yanzu kaga in ba da sun kawo mining nan ba, da yawa ba mu san wannan exchanger ba. Gaskiya ban san exchanger nan ba sai da suka fara mining, ba da mining din wannan coin din nasu. Ok, so hanya ne da suke yi na neman users a duniya. So hisa na bana wasa da wannan mining din. Mining ɗin nan ba wai tap to earn ne kuma haɗe kuma da claim to earn. So tap to earn shine mining da ake tattabawa haka su taru, su ake cewa tap to earn. Shi kuma claim to earn shine mining da zaka shigo duk bayan awa kaza ka zo in ya taru kai claiming. Okay, so kaga sun ba da tap, sannan sun ba da claim. Na farko dai nan gurin shine gurin tap to earn, claiming din su. Idan ka taba shi duk bayan awa nawa ne, gashi nan dai a wannan, idan ka taba shi zai yi bayan awannin nan zai tsaya, I think ko 12 hour ne. So zai tsaya, in yazo zai nuna maka start farming, sai kai claiming din shi. Kana yin claiming zai nuna maka still green a gurin, sai ka sake danna shi. Sai ka danna shi ka kalli ya dawo yana counting ɗin nan kafin zaka bar shi. Ok, so bayan kayi kuma shi kuma tap din, zaka ga sun tara maka guda 100 a nan gurin. So ta inda zaka claiming din shi, sai ka dinga taba kan wannan abun, zaka yi claiming din su gaba ɗaya. Ok, so bayan kayi wannan, ga gurin task din, sabon update din su da zan baku na task da suka kawo. Ok, so ok, wannan task ne na referring. So task na farko dai gashi nan, inda zaka je ka joining Telegram, Twitter da YY duka. In kai joining za ga wannan guda 500, wannan Simple guda 200. Ok, ina fatan in kana mining din duk kai wannan task din, kai claiming din kayanka kamar yadda duk na yi claiming din nawa. Ok, so bayan kai kuma, idan kai referring din mutane, za ka kalli din mutum ɗaya za a baka guda 100. In kai referring din mutum biyar za ka samu guda 2,000. In kai referring din mutum 10 za ka zo kai claiming din guda 4,000. Ok, so in kai referring din mutum 50 za ka zo kai claiming din guda 8,000. Ok, so bayan nan sai mu zo nan gurin boosting. So boosting, kamar da kuke gani, sun kawo wani tsari ne, kusan zan ce wannan tsarin sun kwafo tsarin Hamster ne. So Hamster, wannan tsarin cat cat ɗin nan nasu, code code ɗin nan nasu, so kusan wannan Simple suka kawo su ma. Idan muka duba za ku kalli gashi nan, nan gurin kun ga yadda kuka na Hamster haka suke. So za ku kalli nan gurin sun sa Simple Coin Investing Academic. So wannan duka part part ne na irin wa'annan voucher voucher nasu. Ok, so voucher voucher nan gaba ɗaya aikin su shine za ka yi duk wanda ka taba zai booster mining ɗinka ne. Ok, kamar yadda kuka sani, abin da mining ɗin nan suke bayarwa a dukkan tsayawarsa, nan gurin guda 100 za su baka na tapping ɗin nan kuma guda 80, kaga kenan guda 180. Ok, so yanzu ga hanyar da zaka booster a iya baka sama da guda 100 a nan, nan ma a baka sama da haka. Ok, so idan muka zo, idan muka danna nan gurin, za ku kalli a Simple na farko sun saka wani voucher da take da sunan custodial wallet, wannan 6, wannan YY da sauransu. Ok, so amma dai za mu kalli dukansu da akwai kwado a kansu. So kun kalla, So wannan ce guda ɗayan ba kwaɗo, ita kuma na riga na buɗe ta ne. Ok, so za ka iya kallon duk wacce ka ga ba kwaɗo, ba kwaɗo, dan ba za su fito maka duka da kwaɗo ba. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu, wayanda suke da kwaɗon, ya za ka yi ka buɗe su? Hanyar da za ka yi ka buɗe su shine za ka ga key ɗinsu a nan gurin. Gashi wannan abin da suka ce CEX level 10. So CEX ɗinnan sunan wata banner ne kamar wayannan ɗin. Sannan kuma ana so ka kai ta zuwa level 10 kafin wannan ta buɗe maka. Ok, so idan muka duba a nan ba yau ga CEX a nan gurin. Kun kalli kuma CEX ɗin amma tana rufe. So an ce kai ta level 10. So ita ma tana rufe. To ga key ɗinta, amma ita ma ta rubuta maka, ta ce ka je ka kai custodial wallet zuwa level 3 kafin ka zo ka samu ta buɗe maka. Ok, so idan muka yi ƙasa, custodial wallet ɗin ma kamar tana nan, ga ta nan ita ma. So ita ma a rufe. Sai ta ce maka ka je ka kai blockchain level 2, blockchain level 2. Ok, so wannan hanyar ake bi a fara buɗe wayannan. Ina ba ku formulan nan ne, in ka fahimci na wannan za ka iya zuwa ka je ka bubbuɗe duka abun ɗinka. Yanzu zan nemi blockchain ɗin nan, inda aka rubuta blockchain ɗin. Zan nemi wace banner ce mai sunan blockchain kafin na buɗe ta. Ok, so kamar yadda kuke gani, ga nan banner mai sunan blockchain ɗin nan. Kun kalle ta, na same ta a cikin coins ɗin nan ne. Sannan ita kuma na same ta a buɗe, kuma ba ni na buɗe ta ba. Kamar yadda na gaya muku, ba kowanne ba ne zaka samu a rufe. Dole za su baka guda ɗaya ko biyu wanda suke a buɗe, wanda da ita zaka yi amfani duka buɗe sauran. So tunda na samu blockchain, yanzu mu dawo nan gurin mu kalla. Ga wannan ita ne custodial wallet. Na farko CEX ɗin nan na zo nema dan in buɗe wannan, ya ce sai na buɗe CEX zuwa level 10 kafin ya zo ya buɗu. So sai na zo na samu CEX a nan, CEX kuma tana rufe ita ma. To amma ita ce mu sai na je na buɗe custodial wallet zuwa level 3. So sai na zo na samu custodial wallet, ga ta nan ita ma amma a rufe. To ita ma ita ce mu sai na buɗe blockchain level 2. Okay, so sai na zo nan kuma sai na samu blockchain ɗin. So gashi nan, sai na samu voucher mai suna blockchain. So kaga yanzu zan buɗe ta zuwa level 2. To ita kuma idan na buɗe za a ɗauki Simple ɗina guda 100. Okay, so yanzu ina yin haka, kun ga zan biya Simple guda 100. Kun kalli yanzu ta tafi zuwa level 1, ga tana a level 1. Okay, kun kalli ta. So yanzu zan ƙara taɓawa, za a ɗauki Simple ɗina guda 130, sai a kai min ita zuwa level 2. Okay, kun kalli ta tafi level 2. To bari in dawo nan gurin ku gani. So ina dawowa nan gurin, za ku kalli gashi nan custodial wallet ta buɗe. So ita custodial wallet, kamar yadda CEX ɗin nan suka ce su kuma sai na buɗe musu custodial wallet zuwa level 3. Okay, so ita ma sai in taɓa ta in kai ta level 1. Gashi na kai ta level 1, gashi na kai ta level 2. Sannan na taɓa, gashi nan ita ma na kai ta level 3. Okay, kun kalli ta a level 3. Kun kalli wannan automatically ta buɗe. To haka na Hamster ma yake. Wannan voucher da kuke gani a rufe, haka tsarin su yake. Okay, so yanzu ita kuma CEX ɗin nan, wannan ta ce sai na buɗe CEX zuwa level 10. Okay, so yanzu CEX ga tana a level 0. So zan ta bugawa ita ma sai na kai ta level 10. So amma wannan gaskiya sai mutum ya tara point ɗin zai zo ya wa'annan abubuwan. Domin kuma hanyar da zaka tara point ɗin shine ka je kai wancan task ɗin nan na Telegram, Twitter, ka je ka ta joining kana karɓan wannan task ɗin. So idan kai wannan task ɗin, zaka iya samun enough balance da zai maka irin wannan abin da zaka bubbuɗe wa'annan vouchers ɗin. Okay, so gashi nan na kai ta level 10. To idan muka zo ƙasa, za ku kalli wannan referral ɗin ta buɗe mun. Kun kalla? So haka ake yi. So yanzu su kuma wannan voucher da ake ɗauke mun balance ɗina ana samun. Yanzu mining ɗina, za ku kalli tap ɗina, kun kalli zai koma guda 1900. Ina fatan kun fahimci tap ɗin wannan gurin. Bari in dawo wannan gurin. Bari in dawo nan gurin. Kun kalla? Yanzu tap ɗina a maimakon ana bani guda 100 100 zai koma guda 1900. Okay? So bari mu sake dawowa. Sannan kuma abu na biyu, sai nan gurin profit per hour. Shi ma yanzu duk awa ɗaya za a dinga bani guda 14 kyauta. Ok, saboda me? Saboda boosting ɗin nan da na yi. So wannan shine, wayannan su ne hanyoyin da ake boostawa. Sannan process ɗin nan da ka ga na bi na buɗe wayannan banonin, haka a Hamster ma ake bi a buɗe. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine hanya. So wannan shine update da zan baku a nan. Idan mutum yana so ya booster abun nan ɗin shi, Simple mining ɗin shi, sai ya je ya bi wancan process ɗin. So sai ya abu nan, ko kuma ya inviting friend. Sannan in kana da friend, ka zo ka dinga taɓa nan gurin, za ka kalli duk abin da friend ɗinka suka yi claiming, za a dinga tara ma shi, sai kana zuwa kana claiming ɗin shi. Kun gan shi yanzu an tara min guda 212, ina da friend 95. So zan zo sai na claiming ɗin shi already. So kullum zaka na zuwa kana dubawa, in kana da friend zaka ga suna tara maka abin da friend ɗinka suka abin ɗinka. Okay, so wannan shine update ɗin da zan ba mu akan Simple. Okay, mining na biyu shine Free Ton. Free Ton ba mining ba ne, claim ne, claiming ake yi kawai, referring ne yanzu. Shi tsarin sa kawai ka je ka gayyato mutane, za su dinga baka. Na farko za su baka coin ɗin Free Ton ɗin guda 50, sannan na biyu za su baka 0.005 ton. Suna raba kyautan ton already yanzu haka. Idan kana da referring da yawa, zaka tara ton mai yawa a wallet ɗinka. Yanzu bari mu danna menu ko kalli wallet ɗina, ku kalli balance ɗina.
Za ku kalli adadin mutanen da na tara, sannan kuma da balance gashi nan ma a sama, okay. Za ku kalli gashi nan, wannan shine balance na TON 0.0195 sun bani TON. So 0.05 ɗin da suke bayarwa shine taro ya kai haka. Sannan ga number of friend, mutanen da na gayyata mutum 76, okay. So shi kuma free TON ɗin fa guda 50. A nan gurin za ga balance ɗin ka su rubuta maka your balance, za ga guda 50 suke bayarwa. So mutanen da na tattara ɗin nan gashi nan yanzu nawa ya kai 2,000 da ƙwaya 80, okay. So shi aikinsa kawai in ka zo ka buɗe shi nan, so akwai gurin task, iya da gurin task kamar da kuke gani. In ya nuna maka nan gurin, zaka ga inda ya sa ka earn free TON da kuma earn TON. So earn free TON ɗin shine zaka taba ya nuna maka task ɗin da zaka yi ka samu free TON, okay. Nan gurin ya ce ka je ka subscribing in Twitter su, zaka samu free TON guda 100. Nan gurin ya ce ka sharing a friend, za ka sharing a friend ɗinka, za ka samu free TON guda 75. Nan ka je ka retweeting, za su baka guda 45, okay. Kun kallo yana abubuwan duk za ka yi. In kai wani task ɗin za ka samu ƙarin free TON. A maimakon ka zo ka ga balance ɗinka guda 50, za ka zo ka kalli balance ɗinka ya ƙaru sosai. So wannan shi aikin sa kenan. Da kai wannan task ɗin sai dai kai ta referring, kuma ba mining bane, ba zuwa ake ai mining kullum a cikin sa ba, okay. So wannan shine update akan shi. So update na gaba shine PocketFi. PocketFi mining ne da yake da ƙarfin gaske, kuma na gaya muku mining ne da yake da potential, kuma duk wanda baya wannan mining din ina shawartar ka da ka fara. Aikin PocketFi shine duk bayan awa 6 mining ɗinsu zai dinga tafiya kamar yadda ke tafiya a yanzu. Za ku ga a nan gurin ya ce burn in 4 hour da minti 17. So yanzu nan gurin da ya yi kwashe awa 6n nan, da ya cika daidai mining zai tsaya. Da ya tsaya kuma cikin minti 1 zai burning ɗin duka abin da ya tara mun ɗin nan. Me yasa su haka tsarin mining ɗinsu suka ce duk bayan awa 6 zai mining ɗin zai cika. So da ya cika kuma in baka yi claiming ba za su burna shi, ok. The next 6 hour kuma zai fara tarawa. Kun gane? The next 6 hour zai fara tarawa. Ko da in ka zo, sai dai tsarin su shine ko da in ka zo a next 6 hour yayi awa 2 da shiga, duk abin da ya tara zaka iya claiming, ok. So da sun burna yanzu wannan, ma'ana da sun burna na wannan awa 6, da an shiga sabuwar awa 6 za su fara tarawa. Ba za su baka daman claiming ba sai ya kai awa 1. Da ya kai awa 1 za ka iya claiming din shi. Ko da ya zo ka zo ka same shi ya kai awa 3 da farawa, ko awa 4, ko awa 5, to za ka yi claiming. Yanzu kun ga zan yi claiming din nawa. So da kai claiming zai shigo nan gurin, shine balance ɗinka. Kar ku manta ba a taɓa balance, ba sa ƙona balance, na nan gurin suke ƙonawa. Duk sanda yanzu ka ga kamar yadda na claiming ɗin nan, daga nan zuwa awa 3 zan iya buɗewa in claiming, ko nan da awa 4, okay. So idan ya kai awa 6 cif cif ban yi claiming ba, za su ƙona wannan na awa 6. So wannan shine tsarin su. Sannan abu na gaba da zan dan mana bayani akai shine magana akan halving ɗinsu. So suna da tsarin boosting su ma, amma tsarin boosting ɗinsu yana ɗan wahala. Shine sai ka yi trading akan blockchain guda hudun nan da suka abu nan, kun kalla. So wannan kuma gaskiya ban ce mutum sai ya wahalar da kanshi wajen yi ba. Kawai kai referring in kana so kai boosting. Za ku ga referring na yi na mutane, yanzu haka na da coin ɗin guda 13,700, okay. So update ɗin da zan baku a nan na farko, idan mutum yana son booster gudun mining ɗin shi, je referring ɗin mutane, shine kawai abin da mutum zai yi. Za ku ga idan muka taɓa nan gurin, za ku ga mutanen da na gayyata. Sannan kuma za ku kalli idan ka gayyaci mai premium, so akwai abu da za ku ga a cikin referral ɗina mutum 153, ga kuma masu premium Telegram mutum huɗu, ok. So za ku kalli cewa wayannan shine bonus ɗin da na samu a gunsu. So za ku ga asalin abin da na yi mining ɗin ma ko 1,500 bai fi ba, kawai duka referral ne suka tara mishi, ok. So abin da nake son dan nuna mana akan shi shine nan gurin magana akan halving ɗinsu da kuma maganar roadmap. Dai gaskiya ban da lokacin da zan buɗe muku roadmap ɗinsu da white paper in karanta, amma na karanta komai na gani. Suna da tsarin cewa idan sun gama mining ɗinsu ma half za su ba mutane, ma'ana ranar launching rabi za su baku, ok. So za su baku rabi, sannan rabi za su yi locking ɗin shi sai bayan watanni, yadda dai suka tsara vesting schedule ɗinsu. Wannan tsari ne mai kyau. Za su saka kai holding ɗin coins ɗinsu ta yadda ba za ku lalata coin ɗinsu da dumping ba dan sun baku, domin sun ce coin ɗinsu duka ta hanyar mining za su samar da shi. So kaga dai suka samar da shi duka ta hanyar mining kuma suka ba da dama ana kawo kasuwa a siyar, kaga za a dumpa, investor za su ji tsoron saka kuɗi a kai, okay. So amma idan suka ware abu nan adadin da za su abu nan. So abin da nake so mu fahimta a nan gurin, suka ce current sweat emission. So gaba ɗaya abin da suke so a yi mining na coin ɗin shine guda miliyan 897, okay. So current user count, abin da yanzu mutanen da suke mining din wannan token din shine mutum miliyan 2,700,000, okay. So suka ce the next halving user, okay, users until next halving. So duka halving huɗu ne kamar yadda kuka sani a mining, mafi yawa a mining din irin wayannan halving huɗu ne. So halving na farko sun ce kowane halving sai sun samu mutum dubu miliyan 1,291,000 da za a yi halving, okay. User until next halving, okay. So yanzu ana neman wayannan users ne kafin a yi halving na gaba. So dukan Halving za a tara mutum miliyan 1.200 kafin a yi halving. So kuma ƙarshen mining, so abin da yasa nake magana akan halving shine ku yi ƙoƙari ku tara coin din a yanzu, saboda duk halving da aka yi ana raba yawan mining ne. Halving shine a yi dividing din coin, ana baka guda biyu a rana. Idan aka yi halving zai dawo guda ɗaya, idan aka ƙara halving zai dawo rabi rabi. So shi sa a first halving na farko ya kamata ka yi matsa da mining, ka tara project din. Da an je halving na uku, na huɗu, zaka iya daina mining din ma. Kamar yanzu misali mu ɗauki Pi. Kun ga Pi har yanzu ana mining din shi, amma yanzu Pi sai ka wuni ka ƙara wuni baka samu guda ɗaya ba. Amma a da fa guda goma goma ake bayarwa zuwa 12 a rana. So kaga kenan yanzu wanda suka yi mining din shi a first halving, so su suke da kusan coin mai yawa. Okay, so wannan shine. Kun ga yanzu already har ya bani dama, dan abu nan tara zan iya claiming din shi. Okay, so wannan shine tsarin mining din abunan Pocket Fi. Ina ƙara gaya, kar a yi wasa da Pocket Fi. Shi claim to earn ne, ba tattabawa ba ne. Mining ne masu sauki. Mining na claim to earn suna da saukin gaske, yasa bana wasa da su wallahi. Ba kuma dan wannan ba mu Pocket Fi na yi bincike na gaske akan shi. Okay, sai Iceberg din nan. Iceberg shi ma mining ne mai kyau, shi ma kuma claim to earn ne, ba tap to earn ba ne. So yana da kyau shi ma ku yi ƙoƙari ku dinga zuwa kuna claiming din Iceberg ɗin nan. So shi ma project ne da muka bincike akan shi kuma yana da kyau. So na san da yawan ku wannan ba shi da wani wahala. So kawai da ka buɗe shi is very simple, duk da ba network baran dan daka. Ok, so kamar yadda kuke gani, shi ma duk bayan wasu awanni zaka zo ka samu a nan ya tsaya, sai kai claiming din shi. Sai kuma task, idan sabon budewa ne kai, zaka zo ka taba nan ka dan yi task ɗin nan, zaka dinga sassamu wannan task din. Ka je kai subscribing, za baka 200. Gashi nan dai zaka dan tara wani adadi. Sannan idan kana da friend biyar, ka zo kai claiming din guda 1000. In kana da friend 10, ka zo kai claiming din guda 1500. Haka dai har zuwa friend 15 za ka yi claiming din wayannan. So shikenan, sai nan gurin inviting. Okay, so mining ne mai sauki, shi ma claim ne ba tapping ba ne. Okay, so wannan shine. So idan muka yi moving next shine W Coin. W Coin project ne na gaske gaskiya, kuna mining din shi, duk da tap to earn ne, amma fa bana wasa da shi. Bari nuna muku wani abu da na wani da wani strategy da nake mishi. Idan na tara point din, su suna da gurin staking. Menene staking? Shine ka je kai locking din coin din a wani ɓangare na mining din, sai a dinga baka reward. Misali, akwai staking din na 3 days, akwai na 7 days, akwai kuma na 14 days. So na 14 days nan shi nake yi gaskiya. Idan kai locking din guda miliyan 1, idan ya kwana 14 za ka yi unlocking din miliyan 1.200. Okay, so idan kai locking din miliyan 5, idan ya kwana 14 nan za ka yi locking din miliyan 6. Ga bot ɗina ya mun aiki, zan yi claiming. Okay, so abu na farko, idan mutum ya bude yana sabo, na yi wannan bayanin, za ka zo ka ɗan nan gurin gayyata ne, nan kuma gurin task ne. Ok, za ka taɓa. Na san kun san me task, irin da za ku je ku yi following ɗin kaza ɗinsu, ku yi following ɗin YY ɗinsu. Ok, so wannan ga wani task ma, duk mai mining ɗin Dotcoin za ka iya taɓawa, za su baka guda 20,000. Ok, so da ka abu nan za ku kalli na claim ɗin guda 20,000. So wannan task ne, ga wannan inda za a je a yi following ɗinsu su bada 20,000. Ga sabon task dai ga wanda bai zo ya duba. Ok, so abu na gaba shine gurin staking. Gashi nan, wannan shine gurin staking. Ok, so gurin staking ɗin, kamar na muku bayani, kun kalli ana yin staking ɗin sau uku ne. Idan ya cika, sai dai in wani staking ɗin yayi unstake kafin ka ƙara yi. So kun ga wannan na yi staking ɗin guda miliyan 2.200. Ok, so gaba ɗaya na kwana nawa ne staking ɗin? So gashi nan after in, ok, na kwana 14 ne. So yanzu kun ga sauran kwana ɗaya ma da awa da minti 9 ya ƙare. Ok, so yanzu 20% za a bani. Yanzu kun ga na yi staking ɗin miliyan 2.200. So zan yanzu nan da kwana ɗaya zan yi unlocking ɗin miliyan 2.600. Kun ga akwai riba. So nan kuma na yi locking ɗin guda miliyan 5, su ma na kwana 14. So kun ga idan ya cika za a bani guda miliyan 6. Kun kalli yanzu wani way ne nan da za ka dinga tara coin ɗin ta hanya mai kyau. So already wannan shine. So idan ka zo yin staking din, kawai zaka zo ka same shi haka ne, sai ka taba. In ka taba zai nuna maka gashi nan daga ƙasa inda aka saka stake ɗin nan gurin, sai ka taba gurin. So da ka taba gurin zai nuna maka gashi nan na kwana 3 ko na kwana 7 ko na kwana 14, wanne kake so ka yi? Okay, so kun kalli yanayin percentage din shi. So na kwana 3 fa 2%, na kwana 7 7%, na kwana 14 ya fi riba. Sai ka staking din kayanka tunda ba a sa ranar launching ba. Okay, so idan kai staking nan guda miliyan nawa kake so? 50%, rabin adadin balance. Ga balance din nawa yanzu ina da miliyan 5.370. So amma yanzu zan yi max, gaba ɗaya zan sa su, sai na danna continue. So kana danna continue za su nuna maka haka, za su ce maka duration kwana 14, sannan kuma ga adadin abin da kai staking, sannan kuma za ka earning din percentage na 20%. Kun kalli ran da kwana 14 zan yi claim din miliyan 6.400. Okay, so wannan harkar na gaya muku ita ne hanyar da za ku yi ta staking din kayan ku. Okay, kun ga na yi staking din kayana. So yanzu idan muka dawo za ku kalli balance ina is zero. So ba yana nufin ya tafi ba kenan, a staking ne. Nan da kwana 14 zai unlocking ya dawo min kan balance ina, dashboard ina kallon shi. Okay, sai na ci gaba da mining dina. Okay, so nan kuma shine gurin boosting.
Kamar da kuke gani, nan gurin shine gurin boosting. Ok, kamar yadda kuke gani, nan gurin shine gurin boosting da kuma inda zaka dinga claiming din daily abu nan ɗinka. So nan gurin tapping ne, gurin boosting din tapping da kuma gurin boosting din speed. So recharging din yana da kyau ku booster shi. Ga kuma bot din su. Bot din su ina ganin guda 200,000 ake sayan shi. So ku yi ƙoƙari ku sai bot ɗin nan. Wallahi ku sai bot din, saboda bot din yanzu ku ga daga shigo wannan nawa guda nawa na samu, guda 170,000 ya mun ne. So ku yi ƙoƙari ku sai bot din. Sannan charger ɗin nan ku dan yi boosting din shi, suna da amfani. Da tapping ɗin nan duk dan yi boosting din shi. Ga lucky abin din su na guda uku uku nan da suke bayarwa. Ina fatan kun fahimta. Okay, so kun kalli yanzu, kun kalla, za ku kalli nan gurin guda 5,500 ne. So duka a gurin recharging ɗin nan na ɗan yi boosting din shi. Naka yana iya yiwuwa ka kalle shi 1,000, to kai ɗan recharging din shi ya kai ko da abun da ya ga dama. So gurin mate ɗin nan kuma shine gurin referral ɗinka. So gurin referral ma zaka zo ka dinga claiming din reward. So kun ga yanzu ina da referral 68. So ga kuma abin da reward ɗin da na samu. So nan gurin in bayan duk bayan awa ɗaya ko kullum zaka zo zaka dinga samun abin da referral ɗinka suka tara. Sai ka duba nan gurin da aka danna claim, sai kai claiming ɗin shi. Okay, za ku kalla na samu guda 166,000. Okay, sai na claiming. Ina dannawa kawai na yi claim, sai in danna nan gurin. So za ku kalli yanzu ya dawo zero balance ɗin, sai kuma abin da suka tara. So ma'ana duk lokacin da referral ɗinka suka yi claiming, za a dinga baka wani abu. Sannan nan gurin ku kula, level 3 ɗin nan, za ku ga an ce invite 75 friend dan na claiming guda 400,000. Okay, so yanzu da friend ɗin nan nawa sun kai guda 75, to za a buɗe mun wannan reward ɗin guda 400,000, shi ma ne claiming ɗin shi. Okay, level 1 ina ga ko mutum 15 ne ko mutum 20. So za ka gani dai haka dai, gashi ne yanzu a level 3 nake. Okay, so ga inda zaka ɗau link ɗinka ka sharing wa mutane. Okay, so wannan shine update ɗin da zan baku akan wannan mining. Kar ku yi wasa da mining ɗin nan. Na kawo muku partnership da suka yi da wannan Catizen kwanan nan. Okay, so mining na gaba, Avacoin. Avacoin sun ba launching suka yi ba, Avacoin sun dakatar da mining ne. Okay, sun dakatar da mining a yanzu. Sannan kuma sun yi converting din DOS ɗin nan, DOS coin da muka ta tarawa guda 400,000 ana bamu ɗin nan. So yanzu sun yi converting din shi, sun mayar da shi asalin Avacoin din. Kamar yadda suka faɗa, duk DOS guda 1,000 sun mayar da shi Avacoin ɗaya. Okay, idan kana da DOS guda 100,000, za ka ga Avacoin guda 100 a balance ɗinka. Okay, so kamar yadda kuke gani, kun ga balance ɗina yanzu guda 4,211 ne. Okay, that's mean yanzu Avacoin na miliyan 4 shi ya dawo guda 400,000. Wannan kuma kamar migration ne, ba wani abin damuwa ba ne. Okay, so idan muka duba nan gurin, sun ce a yi staking, stake your gold DOS until next 6 days. Okay, get 30% APR for gold DOS staking. So idan kai staking nan, zaka samu 30% ɗinsa daga nan zuwa wata 6 na abin da kai staking. Okay, so wannan staking ɗin yanzu dai kusan zan iya ce muku zaɓi ne, tunda dai ba su fara trading ɗin shi ba, ba za mu yi gaggawan yin staking ɗin nan ba. Dole sai mun jira mun sun fara, an fara, an yi launching ɗin shi, an fara trading. So idan ka je Telegram ɗinsu, misali mu ɗan shiga kan profile nan, za ku kalli gurin Telegram ɗinsu. So idan ka je Telegram ɗinsu, za ku kalli bayanan da suka yi na maganan launching ɗin nasu. Okay, za ku ga gashi nan abin da suka ce content period 1 June. Okay, 1 June to 1 16 June. Okay, so wannan wani gasa da suka bayar ne, sun dan ba da wani gasa, another way to earn Avacoin. Yanzu hanya da za ka yi earning Avacoin, ga wani gasa da suka bayar. Suka ce ka je ka yi following ɗinsu a Twitter, ka yi tweeting, sannan ka yi mentioning ɗin Avacoin ɗin, sannan ka yi mentioning ɗin exchange da kake so a yi listing. Misali kamar ka sa Binance, OKX. Wannan posting zaka musu akan Twitter handle ɗinka, sannan tag two friend. So wannan process ne da zaka bi wajen za su raba Avacoin guda miliyan 1 a wayanda suka yi wannan aikin. So aikin dai gashi nan is just simple. Zan muku bayanin shi a voice a cikin group in Allah da, saboda kar ya ja mun bidiyon. Wannan shine kawai abin da zan ga mana kan Avacoin. Okay, so idan muka je next mining na gaba, za ku kalli muna da mining na Catizen. Okay, Catizen a yanzu bani da wani update da zan baka akai, illa ka je ka kalli bidiyon da muka yi akan Catizen satin nan. So in ka kalla, za ka fahimci yadda ake mining ɗinsa. Idan kana da ƙorafi ko tambaya, sai ka zo ka saka a cikin Telegram group ɗin mu, kai voice, kai tambaya. Insha Allah idan na shigo zan amsa maka. Idan bana nan ma, za a samu waɗanda suka san abin da ka tambaya. So ga wanda suke neman YouTube channel ɗinmu, wannan shine sunanta, Yakub Online Tech TV. Idan kuma ba ka zo baka samu sunanta ba, so kana iya shiga cikin Telegram ɗinmu, za ka bincika wannan channel ɗin, za ka iya ganin link ɗin wani bidiyo da muka ajiye nata, wanda idan ka shigo za ka iya duba bidiyoyin da suke cikin channel ɗin. Za ka kalli bidiyon da muka yi akan Catizen da yadda ake mining ɗinsa da komai da komai. Ok, ina fatan mun fahimta. So ga nan channel ɗin ta buɗe, za ka zo nan gurin da aka saka videos ɗin nan, za ka yi clicking. Ok, bari ya ɗan buɗe mu ga. Ok, so kamar da kuke gani, za ka zo ka taɓa nan gurin videos.
So idan ka taba, okay, sorry, in ka taba nan gurin videos, so videos din za su fito maka, sai ka duba bidiyon da ne magana akan Catizen din. Okay, za ku kalli gashi nan, wannan shine bidiyon yadda ake sarrafa mining din Catizen, kwana 4 yau da yin sa. Okay, sai ka shiga ka kalle shi, za ka kalli yadda ake mining din game din Catizen. Okay, so na gaba shine Gleam Protocol. Gleam Protocol is very simple. Wannan na ga kamar na muku bidiyo ma akai. So idan ka shigo shi kawai nan gurin zaka danna open app ɗin nan. So shi ma claim to earn ne. Okay, ba tattabawa ake yi don a tara point ɗinsu ba, a za ka dinga shigowa ne kana samun shi a tsaye kana claiming ɗin shi. Ok, sannan kuma za ka yi referring, sannan za ka yi task da ɗan abubuwan da za ya saba ka bar dai ɗan buɗe sai nuna mana yan guraren da abubuwan da ake buƙata ka yi a cikin Gleam. So Gleam shi ma na saka link ɗin shi a cikin group, yana cikin link ɗin wayannan wanda na jera muku. Yana da kyau mining ɗin, ku je ku yi shi don farming ne. Already kun san yanzu farming yayi wahala akan Twitter, so sun fara dawowa kan Telegram, su ma suna ɗaura. Okay, so idan ka shiga, kana shiga za ka kalle shi haka, sai ka danna claim. So nan gurin za ka ga yana counting kamar yadda kuke gani. Duk sanda ka dawo awa 6 ne, bari mu kalla. In ka danna claim ɗin nan, za ka kalli adadin abin da ka tara daga nan ɗin nan zai tashi ya dawo nan gurin. Nan shine ainihin balance ɗinka. Okay, so da ka yi wannan claiming ɗin, abin da za ka yi, za ka ga ya tsaya ya rubuta maka continue farming, sai ka danna continue ɗin nan. So kana danna, kun ga bayan awa 7 zai sake tsayawa. Kun kalli yanzu gashi yana tara mun mining ɗin. So bayan awa 7 zan zo same shi a tsaye, sai in danna claiming. Okay, so akwai gurin abin da ya shafi nan gurin quiz ɗin nan, bari mu ga. So quiz ɗin nan wani task ne wanda idan ka yi ƙasa za ka kalli ga sunan, ka jona Telegram nan a baka 1000, ka jona YY. To na san kun iya task ɗin nan. So idan muka yi wannan task ɗin, sai mu zo nan gurin rating, kamar shine dashboard ɗin leaderboard ɗinsu, wato top leaders ɗinsu wayanda suka fi kowa yawan coin ɗin. Okay, Chizo One Germany shi ya fi kowa yawan coin ɗin. Okay, so bayan wannan sai mu zo gurin friend. So za ka iya zuwa gurin friend shi ma ka dinga claiming ɗin wani bonus a ciki. Okay, za ku ga daga gurin leaderboard ɗin nan sai gurin friend. So shi kuma akwai wani point da yau gashi nan wanda aka saka friend ɗin nan kamar yadda kuke gani. So idan muka duba, ina wani abu ya shiga ne? Ok, bari in cire shi in mayar da shi. Ok, so kamar yadda kuke gani, wannan gurin nake magana, friend. So idan ka taba gurin friend ɗin nan, so zai nuna maka nan gurin zaka na zuwa duk bayan lokaci kana claiming din abin da friend ɗinka suka tara. Kun gane? So da kun ga na yi claiming din abin da friend nawa suka tara mu. Okay, duk bayan lokaci zuwa lokaci zaka zo ka dinga claiming din shi. Okay, so idan muka dawo za ku kalli ga balance ɗina yanzu ina da 2,500,000. Wannan shine, shi ma is very simple. Kaga da ka zo ka yi claiming kawai fita za ka yi. Okay, so wannan shine dan update da zan ba mu akan Gleam. So okay, so bayan Gleam, mining na gaba da za mu nuna shine mining din na zuwa. Okay, so mining na gaba shine Sets.io. Sets.io exchanger ne ta crypto ficacciya wanda mun santa sama da shekara 4 a space nan, tana na ana damawa da ita. So su ma yanzu za su launch coin ɗinsu a wannan bull round ɗin, shi yasa suka kawo ta hanyar mining sannan kuma da neman user. Okay, so kusan yanda simple yake shi ma wannan haka yake. Kawai za su tara maka tapping ne guda 100 a nan. So bayan awanni nan gurin zai sake baka dama. Yanzu kaga tattaɓa shi zaka shi just guda 100 nan ne, in ka claim ɗin su shikenan. Kamar yadda kuke gani, da ka gama tattaɓawa ka gama tara su, zaka zo nan gurin da aka danna aka rubuta claim daga ƙasan nan, sai ka danna claiming, sai ka claiming ɗin su. Okay, so wannan shine, is very simple. Shi ma tapping ɗin su yana da matuƙar sauƙi. So sai ka yi abin da ake cewa task ɗin su gashi. Okay, kun ga yanzu na gama tarawa, sai in danna claim. Okay, so ga can balance ɗina daga nan, kun kalli balance ɗin ya ƙaru. Okay, sai in danna mirror ɗin nan. Okay, so za ku kalli yanzu nan gurin bayan awanni zai sake bani guda 100. Okay, sai in zo nan gurin da aka saka task, shi ma sai ku zo gurin task nan. Nan gurin idan ka invite mutum 20 za ka samu guda 50,000. Okay, nan task ne na friend. Okay, ga sauran task nan duka wannan na tsatsallake su na gayyata. So da kuma na following din Twitter da YY, duka a nan gurin za ka kalle su kai, sai ka yi ƙoƙari ka yi su. So za ka claim din point mai yawa, kun ga 500 500 suke bawa. Okay, sai ka zo gurin farm ɗin nan. So gurin farm ɗin nan shine za ka ga nan gurin yana tara maka, in ya tara zai tsaya kamar haka, sai ka danna claiming. Okay, so bayan ka danna claiming, so kamar yadda kuke gani, bayan ka danna claiming shi ma zai nuna maka haka, sai ka danna yes, sai ka zo sai ka sake danna start farming. Ka tabbatar ka danna start farming, ka bar shi ya ci gaba da wannan counting din. Okay, so kar ka tafi ka bar shi a wancan a tsayin, zaka dawo ka same shi a tsaye bai tara ma komai ba. Amma kun ga yanzu na abu nan din shi. So okay, sai kuma gurin squad. So nan gurin squad gurin mining ɗinka ne, mutanen da suke ƙarƙashin ka. Okay, su ma zaka dinga zuwa kana claiming din reward din su. Ka ga reward din da na samu, so yanzu zan yi claiming din shi. Okay, so kun ga wannan duka claiming ne, is just tapping din ba shi da yawa.
So wannan shine abin da kawai muke bukata kai a cikin wannan mining din, okay? Shi ma link ɗinsa yana cikin abin. So MemeFi wannan tsohon mining ne, mun daɗe muna yin shi, amma a shawarce duk wanda yake MemeFi zan ba shi shawarar ya sayi bot gaskiya. Bot ɗin na MemeFi yanzu kusan shi ya fi tara wa mutane point, okay? So kada ka ce kullun tapping zaka dinga yi da hannu, akwai lokacin da baka da lokaci. Amma idan kana da bot ɗin, kawai kunna shi zaka yi, in ka zo sai dai ka samu adadin da ya tara ma, kawai kai claiming ka wuce wajen, okay? So gaskiya a shawarce mutane ku sayi bot ɗin nan nasu idan har bot ɗin kana da point ɗin da ya kai na sayan bot ɗin, okay? So su ma sun yi frauding. So zan kawo muku update dai akan su, amma ta hanyar voice da kuma ɗan rubutu a cikin Telegram insha Allah, okay? So kada ya bata mun lokaci, zan je next tunda ba sabon mining bane, okay? Pop Launch shi ma mining ne, tap to earn. So kawai idan ka bude shi, tapping zaka dinga yi, shi ma da Yes Coin. So Yes Coin kuma dan update din da zan bamu akai shine Yes Coin su ma suna da wani bot wanda ake siya. In ka shigo ba sai ka tattaɓa da hannu ba, za ga yana yawo yana cinye maka coin din, okay? So a gurin boosting din shi ma za ka same shi ka siye shi da point. So yana da kyau gaskiya wajen wannan bot din a siye shi, saboda idan ka ce da hannu za ka yi wannan mining din na Yes Coin, gaskiya yana da wahala, saboda shi gaskiya bari ku ga, za ku ga shi ba tapping ba ne, kuma shi ba zai yi ka sami shi auto clicker ba. So gaskiya yana da kyau a canja salon yin shi, zan kuma nuna muku yadda za ka yi shi, okay? So kamar yadda kuke gani, gashi nan bot din already kun ga na siye shi, kun ga yana ciccinye mun, okay? Za ku kalli ya tara mun guda 21,000, sai in danna get it, okay? So kun ga yanzu aikin da ya mun kenan, okay? Sai in danna back to game, okay? So nan gurin kamar yadda kuke gani ga wani box, barin taba shi, za ku kalli suna zubowa. Za ka ɗora hannunka ne kai ta mummurza hannun, ba wai tattaɓawa za ka yi kana daddannawa kamar kana daddanna waya ba, a'a, za ka ɗora hannu akan screen ɗin ka dinga murza shi kamar kana yayyanka su da abuna, okay? So haka ake irin wannan mining ɗin. Kun kalle yadda nake, kun kalla. So ba ɗora hannunka za ka kana daddanna su boyi ɗaya da ɗaya ba, za su baka wahala. Kawai in ka ɗora hannunka danne akan screen sai ka mummurza shi akan su, to za ka ga yadda kake ciccinye su, okay? So haka mining ɗin shi yake. So idan ma kuma baka da, kana ganin kana da aikin yi, so idan ka kunna kawai ka bar shi, wannan abin zai ta cicci masu yana tara maka. So haka tsarin mining ɗin shi yake. So ga sauran guraren kuma da zaka zo kai boosting, sannan a nan gurin ake siyan shi wannan bot ɗin, okay? So idan muka yi ƙasan nan za ku kalli ga nan yadda na sayi bot ɗin. So shi ma za ka iya upgrading ɗin shi, amma sai kana da coin ɗin miliyan 2. So amma gaskiya an kasa na farkon ma su, okay. So nan gurin za ka iya boosting ɗin su ma tun da 1,000 za a ɗauka, wannan ba su da wani wahala. So sai kuma ga nan wayannan abubuwan, na san duk kun san wannan tsarin mining ɗin, yanda sauran tsarin mining suke haka yake, okay? So shi ma update ɗin kanshi ba shi da wani wahala, illa kawai mutum ya sayi wannan bot ɗin. So sai Yes Coin. Yes Coin nan ma bani da update akan shi. Sai kuma Hamster. Hamster shi ma zan iya ce muku bani da update akan shi, tunda duk abin da muke a group ina sanar muku duk abin da yake tafiya akan shi, okay? So important dai abin da ya kamata in sanar mana akan Hamster, gaskiya kun kalli yanzu already wannan abin da na samu ne akan boosting din da na yi, okay? So kamar yadda da nake faɗa muku cewa wannan dos din a dinga abun nan ɗinsu, gaskiya fahimta na ya canju akan wannan tsarin profit per hour da wannan balance, okay? So fahimta na gaskiya yanzu wannan profit per hour din tamkar bot ne. Idan ka sayi bot na point 100 ya dinga tara ma guda 5, in ka sayi bot na point 1,000 ya dinga tara ma guda 10, to tamkar haka ne wannan abu. Nan asalin balance din shi ake so ka tara. Me yasa na faɗa haka? Dalili na farko, idan kuka duba nan gurin an ce legendary. Legendary ɗin nan wannan rank, wannan kamar level din da nake ciki ne, gashi nan level 7, okay? So sannan level 7 nan nake, to me zai kai ni level 8? Sai in ka duba tsakiyar nan sai aka ce maka coin up to level 50, okay? Yanzu wannan balance din na sai ya kai sama da guda miliyan 50 kafin na bar legendary ɗin nan na koma wani level, okay? Kun fahimci me nake nufi? So kaga kenan yanzu idan nace zan je in ta boosting ina sayan profit per hour da level ɗina, kaga kenan har a gama mining zan tsaya a legendary, okay? Wanda kuma idan muka taɓa legendary nan za ku kalli akwai wani level ɗin a gabansa, kuma ba halin da zaka je kan level ɗin nan sai kana da wayannan abin da suka faɗa ɗin, okay? So kun ga kenan yanzu dole ne sai mun tara point a dashboard ɗinmu kafin mu dinga zuwa manya-manyan level, okay? So kun ga kenan no need yanzu mu je mu ta kona point ɗinmu a gurin profit per hour, okay? So wannan shine abin da nake muku update akan abin da ya shafi wannan mining. Yanzu mu taɓa gurin legendary nan, kun kalli gashi nan yanzu wannan leaderboard ne na legendary, okay? So gashi nan mutanen da suke ciki. So idan muka taɓa nan gurin za ku kalli akwai next level, kun kalli master. So master ɗin nan shine idan har point ɗin can da aka yi haura miliyan 50, so za ka kalli wani abun naka ya zama haka, sannan kana level na master, okay? So idan muka danna nan gurin, so sai kuma grand master, shi kuma wanda coin ɗin suka haura miliyan 100, shine za ku kalli gwaigwai ɗin ma ya canja haka, okay? To yanzu idan dai har ban bar point ɗina ya kai ya taru Ya kai miliyan 50 ba, har a gama mining ɗin nan, a wannan level ɗin na legendary zan tsaya. Kaga kenan babu ma'anar in je in ta wannan boosting ɗin, okay? Sannan idan muka duba wannan ɗin, kawai abin da yake bani shine yanzu duk awa zan dinga samun point nan guda 400,000, okay? Yanzu kaga shigo wanda na yi claiming ɗin guda 1,200,000. That's mean kenan tun da na shiga awa 3 da ya wuce zuwa yanzu, gashi nan kaga ya tara mun. Kaga kenan yanzu kaman ana hutar da kai ne da cewa sai kai mining a nan gurin, okay? So ga waya na ma yana so ya ɗauke, amma bari mu ɗan ƙoƙarin jona caji dan dama. Ok, so kamar da kuke gani, wannan dai shine. Sannan kuma abin da nake so in ƙara gaya mana, kar a manta da wannan gurin, a dinga zuwa ana claiming din daily ɗin nan gurin earning ɗin nan. Idan muka taba, gashi nan daily reward ɗin nan, a dinga zuwa ana claiming din shi. Kun gani, yanzu mutum idan har ya samu yana wannan claiming din, ko baya tapping ma, so zai tara millions of coin ɗin nan. Kun kalla? Ok, so wannan dai shine update da zan bamu akan Hamster. Hamster, maganan gaskiya, a bar balance ya taru. Balance in ya taru, shi zaka haura level din da kake daga legendary zuwa wani level, ok? So wasu sun kawo dalilan cewa me yasa leaderboard ɗinsu ake counting da profit per hour. So kawai profit per hour a leaderboard ana gaya maka wannan shi yafi kowa yawan samun coin din a duk awa, ok? Shi yasa suka sa maka a cikin leaderboard, suka sa maka wannan din, ok? So yanzu kamar da kuke gani a group na legendary nan, so wannan shi yafi kowa samu, saboda shi duk awa yana samun miliyan 1,500 na wannan coin din, ok? Shi yasa aka sa shi a top, ok? So amma yawan coin ɗin nan shi yake kai mutum next level. Kun kalli yanzu an ce sai account ne ya kai 50 million kafin na je next level, ok? So da haka ku daina wasting din coin ɗinku a wancan gurin katukan, matukar ba don ku nemo wannan 5 million din ba, ok? So wannan shine. So update da zan bamu kenan akan Hamster, ok? So update na gaba shine Gleam, Blum. So Blum, a yi ƙoƙari a dinga mining din shi. Blum project ne mai matukar kyau, farming ne already yanzu haka ake yin shi akan Telegram. So abin da zan iya gaya muku kawai shine ku matsa wajen samun point din nan nashi. Game ne kusan yanzu play to earn ne, game ne da ake yi ake samu abin din, ok? So kamar da kuke gani, gashi nan zan claiming din guda 57, gaba ɗaya balance ina guda 18,000 ne, ok? Hanyar da zan abin din shi, zan danna start farming ɗin nan, yanzu za a ci gaba da mun farming din shi. So amma kuma idan ina so in same shi da yawa, dole sai na je na yi playing din game, ok? Ga kuma gurin task. So idan muka duba a gurin task ɗin nan, za ku zo ku ɗan yi wa'annan task ɗin nasu, irin na abun da ya shafi following a Twitter da waye waye, za ka kalli point ɗin da za ka karɓa. Duk kusan kun ga na yi su already, ok? Sai kuma na gurin referral. So gurin referral ɗin nan kuma kun san mutum 10 ne, baya sama baya ƙasa da mutum 10, ok? So za ku kalli referral ɗin kowa baya ƙasa da mutum 10. Idan ka yi mutum 10, shikenan. So za ka zo ka nan kana garin ga claiming ɗin abin da referral ɗin ka suka tara ma. Kun ga na samu guda 1,000 abin da referral ɗin suka tara mu, ok? So idan ne wannan kawai shine abin da zan nuna muku. Duk wanda ya bude shi fara mining din shi, in ya tara referral, ya dinga zuwa yana claiming din abin da referral din shi suka tara mishi, ok? So kamar yadda kuke gani, yanzu zan dawo balance ina, ok? So na gaya muku, ga gurin nan za su nuna maka play. In ka taba, irin wayannan abubuwan za su dinga zubowa, za ka dinga tattaba su. Shine kawai mining ɗinsa, ok? So mining na gaba da zamu bada update akai, ok, ina zuwa. So mining na gaba da zamu bada update akan shi, kamar yadda kuke gani a jerin mu, sai wannan mining na Wave Wallet, ok? Wave Wallet, na faɗa na ƙara, mining ne da zai bada kuɗi in Allah yarda, because wannan mining din shine mining da a yanzu haka yake so ya fito da blockchain din Sui. Kusan zan iya ce muku da hannun masu blockchain din nan wajen kirkirar wannan wallet din, sannan aka bada coin ɗinta ta hanyar mining, okay? So sai dai mining din gaskiya ba na yan baiwa bane. Me yasa na faɗa haka? Mining ne da yake buƙatar gas fee, okay? Dole sai ka sa gas fee din 1 dollar. Nawa ne 1 dollar? 1500. Sai ka sa ta ka sayi Sui coin, sai ka siye shi kafin ka turo cikin wallet din nan, sannan ka ci gaba da mining din su, okay? So duk wani mining mai gas fee kuma, a mafi yawa za ka kalli mutane da suke sabbin shigowa wannan mining din, za ka ga suna gandar sawa. Ban san me ya damuwansu ba, sai dai kawai su claiming na free, okay? So gaskiya ba dabara ba ne. In dai zaka ji shawara, duk wani mining da aka ce maka, ka dan saka kuɗin da bai taka karya karya ba, kuɗin da kafi karfin shi. Kar ku manta, mun in crypto muna yin trading ma mu yi asara, balle wannan da za a baka project din da baka san me zai zo ya zama ba zuwa gaba. So a zahirin gaskiya, da yawan mutane suna da kasalan sa gas fee a mining, kuma gaskiya wannan ba dabara ba ne, don saboda wallahi kana iya kin saka 15, ka zo ka kalli mutane sun cire dubunnan kuɗaɗe akan project, ka zo ka ta jin haushi. So gaskiya ina ba ku shawara ku nemi gas fee din Wave Wallet ku fara mining din shi, okay? So mining ne da ka shigo cikinsa zai nuna maka Kai creating wallet ko zai ka danna creating wallet, shikenan zai nuna maka passphrase, sai ya danna maka create. Da kai create, zai kawo ka nan gurin. Wannan fuskan da zai nuna maka nan gurin a tsaye. Nan gurin shi ake tabawa a je a claiming din shi, okay? So idan ka duba da farko dai, kafin mu shiga nan gurin, shine gurin account, nan shine balance dina, okay? Wannan coin na Sui, Sui yana cikin kowace exchanger ta crypto. Duk wata exchanger da ka sani, wannan fitaccen blockchain din coin din yana ciki, okay? So ana sayar da shi dala ɗaya da ɗigo nawa ne farashin sa a yanzu haka. Gashi nan za ku kalla, gashi nan farashin sa a yanzu hakan nan. Za ku kalli 1 dollar point 0.28, okay? So duk mai siyar maka zai iya siyar maka shi 550 ko naira 1550 ko 1600 duk guda ɗaya, okay? So idan ka siya, sai ka turo shi cikin wannan wallet ɗin kafin ka fara mining. So wani zai iya tambaya na ya za a iya na turo shi. So nan gurin shine alaman, shine wallet address ɗinka. Duk mai siyarwan, nan gurin zaka zo ka danne, zaka kai copy ɗin wallet address, sai ka je ka sa masa a WhatsApp ne ko a Telegram. Bari mu taɓa gurin. Kun kalli ya nuna mun copy successful, okay? To wannan yan abun da ka kwafa ɗin su ne abin da ake cewa wallet address ɗin, kun gane? So da kai copy, sai ka zo in cikin WhatsApp ne, in cikin ina ne, sai ka tura mishi. For example, yanzu misali idan muka zo, kun kalli in ka danne nan kai pasting, za ka kalli abun ya fito. Wayannan su ake cewa wallet address, okay? So da ka tura wa mutum, shi kuma zai kwafa, zai turo maka gas fee din, okay? So da ya turo maka gas fee, ta ina za ka gane? So nan gurin za ka kalla. Kun ga nan gurin za ka kalli balance ɗina. Kun kalla, za ku kalli ina da balance ɗin guda huɗu, 4.8, okay? So idan ya turo ma anan, za ka zo ga balance ɗinka guda ɗaya. Nan kuma za ka kalli adadin dalan, za ka kalli dala ɗaya, okay? Da ya shigo, za ka zo ka taɓa nan gurin claiming ɗin. So za ka zo ka kalli gurin claiming ɗinka a tsaye a nan gurin. So zai nuna maka claim, sai ka danna claiming. Kana claiming, ga balance ɗinka zai fara tara maka, okay? So bayan haka ga gurin refer to earn, gurin da zaka invite na friend naka, okay? So kasancewar ba network, bari na ɗan yi refreshing ɗin shi ya fita. Ok, so kamar yadda kuke gani, haka zai zo nuna maka a nan gurin, nuna maka claiming, sai kai claiming din shi idan fa ka sa gas fee kenan, ok? So sannan kuma duk bayan awa biyu zai dinga tsayawa, sai ka dinga zuwa kana claiming din guda biyu duk bayan awa 2, guda biyu. Kun kalli mining din tun a yanzu ma guda biyu ake bayarwa a duk awa 2. So idan aka je zuwa gaba, za ka dawo claiming din ɗaya ma ko rabin ɗaya ma a duk awa 2n naka. So akwai inda zaka booster shi kuma daga awa 2 ya koma awa 3, daga awa 3 ya koma awa 4, daga awa 4 ya koma awa 6. So nan kuma gaskiya sai kana tara point din da yawa. Nan gurin shine gurin boosting din awa din. Idan ka taba, zaka kalli abin da zaka biya na wannan coin din kafin kai claiming, okay? So yanzu kun ga na kure wannan gurin, dan yanzu haka ne duk 24 hour nake claiming, okay? So gaskiya wannan kuma sai ka tara point din da yawa. Just idan ka dan booster shi, ko da ya kai 4 hour ne ma, zaka iya barin shi a haka. So idan kuma kana da referring din da za su taru maka, wanda in ka zo kana ganin balance ɗinka yana taruwa, zaka iya booster shi ko da ya kai 6 hour ko 12 hour. So ya danganta da yanda kake ganin zaka iya, okay? Nan gurin kuma wani level ne wanda shi kuma booster shi, shi ma za su ƙara maka ne. Yanzu abin da nake mining, abin da nake samu duk awa, ina samu guda 75, okay? So yanzu idan na bada guda 400 aka booster mun, za a ƙara mun 1.5 per hour, okay? So ina samun guda 75, to za a ƙara mun guda 75 da rabin 75, da su 1.5 na mining ɗina zai ƙaru, okay? So wannan shine za a ƙara mun 1.5 na coin ɗin duk awa akan abin da nake samu a mining ɗina, okay? So wannan shine. So akwai nan gurin, shi ma nan gurin boosting ne, amma nan gurin sai kana da coin ɗin, okay? So nan gurin za ka kalli idan kana da coin ɗin guda biyar, so za ka yi boosting ɗin shi, amma ba wannan coin ɗin ba fa, a Sui, asalin Sui na wannan coin ɗin da ake sayarwa. So shine za ka siya guda biyar, ka zo ka yi wannan boosting ɗin. Ban ce sai ka yi wannan boosting ɗin ba, don guda biyar nan kusan 8,000 ne. So already idan ka yi boosting ɗin shi, za ka kalli mining ɗinka yana mugun gudu, ok? Za ku kalli yanzu balance ɗina na guda 280, ok? So sannan yanzu tun kafin 24 hour na ya tsaya ma, za ku ga ina da guda 41. So idan 24 hour na ya tsaya, so ina samu kusan guda 75, ok? So bayan nan akwai nan gurin mission. Nan gurin kamar task ne, zaka zo ka ɗan yi following ɗinsu da waye waye, shikenan da kayi. So shikenan, sai nan tsakiya shine mutanen da ka gayyata, zaka kalli adadin su, ok? Za ka kalli kowanne da balance ɗin shi. Yanzu kun kalli ga wani yana da guda 15, ga wani yana da guda 40. So za ku kalli ga wani yana da guda uku. Za ku kalli akwai wanda suke ɗan ƙoƙari da akwai wanda na kalli balance ɗin shi kwanaki ma. Za ku kalli gashi nan, ku duba wannan, yana da kusan guda 191. So gaskiya kar ku yi wasa da mining ɗin, ku ɗan sa gas fee nan. Ban san me yasa mutane suke tsoron sa wai ɗan gas fee da za su yi mining ba. So wannan project yana da kyau. So yanda ake mining ɗin shi kenan, zaka zo kana claiming ne duk 5 hour. Nan gurin wani bangare ne da za ku sun saka "more app coming soon". So definitely nan gurin ba su fara bude abubuwa. So sabon mining ne, bai je ko ina ba. So yana da kyau ku fara wannan mining din. Ina fata an fahimta. Wannan shine kamar wallet address ɗinka, kamar account number ka na wallet ɗin nan wanda zai turo maka gas fee. Nan zaka taba ka kwafa, ka je ka paste mishi, so sai ya turo. So wannan shine dai kawai dan update da zan bamu akan Sui, akan Waves Wallet. Sai kuma TapSwap. TapSwap kuma update da zan bamu, already na bamu shi akan YouTube.
Satin nan na muku bidiyo akan yadda mutum zai je shi ya dan yi wasu dabaru don kada TapSwap su blocking masa account din shi, tunda already sun daga launching ɗin nasu ne akan wannan activities din duba account da suka yi amfani da VPN da kuma account da suka yi auto clicker. So na dan baku wani dabaru da za ku yi wajen kare account ɗinku daga wannan blocking din. So mun iya namu ne, sai mu jira na Ubangiji. Okay, so mining na gaba, wancan bidiyo akan TapSwap nan, ku je kan YouTube ɗinmu, yana nan. So mining na gaba shine Batis. Batis nan wani mining ne da ake yin shi akan blockchain ɗin Ton already yanzu hakan nan. Okay, so sun yi upgrading na wannan bot ɗin, yanzu haka ya zama wallet mai zaman kanshi. Yanzu haka zaka iya storing ɗin coin da yake under blockchain na Ton, zaka iya storing ɗin shi a ciki. Okay, har ma akwai update ɗin da na kalli sun sa a Twitter su kwanaki cewa duk wanda ya ajiye token akan wannan blockchain, akan wannan wallet ɗin, ya ajiye wani amount na kuɗi a kai, so idan suka tashi airdrop za su ba shi airdrop saboda wannan holding ɗin da yake akan wallet ɗin su. Okay, so wannan yana da kyau, ko da dala 1 ka ɗan turo ciki, ban ce ma ya zama dole ba, ni ko rabin dala ma za ka iya ajiyewa duka, tunda sun ce kawai any amount mutum ya ɗan ajiye a ciki zai iya zama cikin wanda za su raba musu airdrop ɗin suka tashi launching. Okay, so wannan shi ma muna da link ɗin shi a cikin wannan abu ɗin da kuma yadda ake mining ɗin shi. Okay, so bari in duba. Okay, so kamar yadda kuke gani, shi idan ka shigo shi ma claiming ne, is just claiming ne. Zaka ga nan gurin storage ɗinka a tsaye, so zaka taɓa ne. Okay, so idan ka taɓa zai kawo ka nan gurin, sai kai claiming. Nan gurin shine collect ɗin nan, so sai kai claiming. Kun ga yanzu na samu guda huɗu, ga balance ɗina kuma. So zai dawo nan gurin sai ya haɗu. So yana claiming, zai ci gaba da mining. Shi kuma duk 24 hour yake tsayuwa. Kun gane? Kun ga mining ne mai sauƙi, yana nan kamar mining na application, 24 hour 24 hour yake tsayuwa. Okay, so babban abin da zan baku update akan shi shine ku yi ƙoƙari kuna kula da nan gurin mission ɗin nan. Mission ɗin nan shine kamar task ne suke bayarwa, kusan kullum suna sawa. Okay, so nan gurin daily task ne. Nan duk shigar da kake za a dinga ƙara maka wani percentage ne, ba wai zuwa za ka yi kana claiming ba. A duk shigar da kake suna counting ne, har rana na abu nan za a ninka maka kusan balance abin da kake samu zuwa 100%. Okay, so nan gurin dai shine abin da nake so ku fahimta. In kuka shigo za ku na ganin task wanda zai kai ku wani ku je Telegram ku yi joining, ku dawo su dinga ba ku percentage na coin din. Kaɗan suke bayarwa fa, suna ba da 0.01 ma a wani task din, wani su ba da 0.02. Okay, so kamar project ne na nan kamar Hot ne. Idan ka yi Hot, wannan kusan Hot ne, tsarin Hot, amma shi wani akan Ton blockchain yake. Okay, so ga nan gurin upgrade, inda suka sa upgrade ɗin in ka taba shi zai dinga tsaya maka ne mai bi. Okay, shi ma mun yi upgrade din shi, da yana tsayawa ne ina ga 33 hours ko zuwa nawa ne. So na yi upgrade din gaba ɗaya, na ƙura level din already. So zaka ga adadin abin da za a kwashe ka kafin a kai ka wani next level. Kun kalli yanzu an ce mun nan gurin sai na sa guda huɗu in level zuwa wani level. So nan gurin zaka dan shigo ka dan yi booster level ɗinka. Ma'anan boosting ɗin nan, wani boosting din shine zai ƙara gudu. Misali in duk awa ɗin nan kana samun 0.1, to zaka iya boosting ya koma 0.5. So sannan kuma idan tsayawan yana tsayawa a duk awa 2 ne, to zaka iya boosting din shi ya koma zuwa awa 3. So wannan boosting suna da matuƙar muhimmanci, ku dan zo ku dan yi su. Okay, so amma sai kun dan tara balance ɗinku ba kafin ku yi boosting. So inda zaka samu ka tara balance ɗin daga shigowar ka, ko da baka da inviting friend, to gurin mission ɗin nan zaka shiga, shine zaka zo ka samu wayannan task ɗin a gurin ka yi su. Da ka yi su zaka samu dan adadin wani balance. Okay, so da zarar mun yi wannan, babban abin da za mu yi kawai shikenan. So nan gurin za a dinga kawo ka, sai ka dinga claiming. Okay, so wannan shine kawai aikinsa. So muna dan matsalar network ne saboda yanzu haka ruwa ake. So za ku kalli har yanzu bai min claiming ba. So wannan dai shine aikin shi. So ga gurin inviting friend da sauransu. So kasancewar bidiyon zai yi tsayi sosai, so za mu je ne. So okay, wannan Hot wallet ne. Hot kuma already ni sun kore ni akan mining ɗinsu tunda sun hana ni buɗe account ɗina. So yanzu ba ni da wani update akan shi. Sai kuma Momo AI. Momo AI shine project da na baku update da zuwa cikin WhatsApp group namu. Okay, na nuna muku yanda project ɗin ya kai zuwa top 3 akan Solana wajen tarin trade volume, wanda daga DEX guda biyun nan na Raydium da Jupiter sai shi. So wannan shine yanda ake mining din shi, kuma mun yi bidiyo akan shi akan YouTube ɗin, zaka iya zuwa ka kalla da sauran abubuwa. Babban abin da dai zan ga maka kan shi shine sauran wata ɗaya dai na mining din shi. Sannan kuma mining din shi sai ana da gas fee ake mining din shi. Gas fee shine Solana zaka saya na dala 1, sannan ka je ka tura. Idan ka kalli wancan bidiyon da shi zai baka ainihin abun da bayanin da ake wannan mining din. Okay, idan muka shigo za ku ga ina ga na yi providing din bidiyon yadda ake wannan mining. Gashi nan bidiyon.
So idan ka shigo cikin group nan, za ka kalli bidiyo. In ka bai ka taɓa link ɗin, zai kai ka cikin YouTube ɗinmu, sai ka kalli full yanda ake wannan mining ɗin da duk activities da yake ciki. Okay, so yan uwa, wannan shine takaitaccen bayanin zan mana akan update na mining da muke yi a yanzu. So mining ɗin da ban ma mu update akai ba shine Uprock, kamar na ga na yi bayani. So Uprock, kamar yadda na karanta a cikin group ɗinsu, sun nuna kamar ana withdraw. To amma zahiri gaskiya, idan ka shigo cikin application ɗinsu, ba inda za ka samu gurin damar yin withdraw. So dai ga wani counting suna yi, sun ce za su yi launching on 30 day, mark your calendar, YY, ga wani counting. Sannan sun ce sai an yi connecting da authenticator. To kuma duka na yi, amma har yanzu kamar yadda kuke gani, sun tattara balance, sun tara a nan. Sun ce vesting. Vesting ɗin nan shine kamar ai locking maka coin fa sai zuwa wani lokaci a baka. So kusan haka suke nufi kenan, ko mene oho musu. So abin da suke nufi kenan. Nan kuma sun ce main balance, nan kuma kaya kenan, abin da suka rage za su iya bani kenan in withdrawing. Okay, so amma kuma babu gurin withdraw. Ga nan dai balance ne, ya kamata a gun balance mu ga inda za a nuna sending ko kuma withdraw. So duka babu ko guda ɗaya. So amma ina tunanin akwai abubuwan da suke yi kafin su ba mutane withdraw daga baya. Idan muka duba nan gurin reward ne, so nan ma za ku ga babu alaman gurin da ya nuna cewa za ka iya withdraw. Idan muka zo nan gurin setting ne, idan muka clicking gurin setting, za ku kalli nan gurin ma babu wani ana abun da ya baka alaman withdraw, sai dai kawai gurin da za ka yi binding na authenticator wanda na muku bayani a cikin group rannan. So kun gani, babu gurin abun da ya shafi withdraw. So don haka wannan mining din za ku stay, za ku dan dakata ku dakwance mu da sun ba mu daman cire namu, za mu zo mu dan yi bidiyo ko kuma voice da abin da zai fahimtar da ku wajen yadda ake cirewa ga wayanda suka yi wannan mining din kenan. Okay, so kar ku manta ku yi liking, sannan wanda ba sa cikin group namu ku zo ku yi searching. Idan kuka shiga, duk wani update insha Allah ciki muke dropping. So kuma sannan duka wayannan mining da na yi magana akan su a yanzu, duk ga nan link din su na yi providing din su a cikin group ɗin nan. Za ka kalli ga sunan su Catizen, Gleam, Yescoin, Ses.io, ga sunan dai duka. Duk wanda baka yi anan, za ka iya zuwa kai selecting, sai kai clicking, kai joining, ka fara. So Allah ya sa mu dace guys, sai next week.